To, a gidan alhazan Najeriya kenan da ke nan Makka, inda wasu suka so su sada wata 'yar hatsaniya, amma kuma abun ya lafa, Allah ya kawo ƙarshen abun, an samu sauƙi a lamarin. Muna tare da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wanda a gabansa ko ya zo ya samu ana wannan hayaniyar har da ɗaga wani kwali. Za mu so mu ji me zai ce akan wannan al'amari. Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, a gaban ka kai wannan abun, me za ka cika abun da ya faru?
Eh to, assalamu alaikum. Ni ma dai na zo ne na samu matsalar, na ga cewa ana daga kwalaye. To amma dai abin da za mu kula da shi shine cewa ina hajjin gaba ɗaya da aka yi shi. Mana idan ka kalli ayyukan, ai an cimma nasara da yawa. Dama kuma ɗan adam tara yake, ba zai cika goma ba. An kawo ka nan Makka, ba ka da wani sharaɗin cewa sai an ma kaza, sai an ma kaza. So an kawo ka ne akan cewa ka zo ka yi aiki, kuma ka zo an yi aikin nan, an jido alhazai lafiya, an zo an zauna lafiya, an je Mina an zauna, an yi Arfa, an yi dukkan ayyuka da aka yi su lafiya ba tare da wata matsala ba. To wala Allah wasu mutane suna da ganin cewa bai kamata a ce wannan nasarar ta samu cimma nasara ba, wataƙila ya kamata su ɗauki abin da ba matsala ba ne su mai da shi matsala. Domin ainihin ina ganin duk wani kuɗi da ake magana, in ma akan kuɗi ne, misali arfata ta fi kuɗin da duk za a bani. Arfar da ne kawai tafi wannan kuɗin. Saboda haka ina ganin cewa wannan abin da ya kamata mutane su sani cewa suna ƙasa ne mai tsarki, suna wuri ne wadda Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya fifita shi a duniya gaba ɗaya. Kuma ya kamata idan kana da matsala, ba a nan ake yin ta ba, sai ka je ofis. Ai akwai ofis, akwai ma'aikata, akwai duk waɗanda aka rataya ma waɗannan abubuwa. Zauna da su mana ka fahimci menene ake ciki. Amma ka zo ka kama yin wasu surutan da ba su kenan ba, ka ɗaga kwali, wannan ƙasar ba a yin irin waɗannan abubuwa. Saboda haka komai zai iya faruwa, kuma ma gaba ɗaya ma za su iya jawo ma alhazan ma matsala gaba ɗaya a wannan gurin idan dai za su zo su yi irin waɗannan abubuwa ɗin. Saboda haka abu ne wanda bai dace ba, abu ne wanda ya kamata duk wanda zai bi ya bi haƙƙinsa ta hanyar da ya kamata. Na farko dai ni yanzu an ce in zo ni, na kuma tafo, amma da na tafo ba wanda ya ce dama idan mun zo zan baka kaza, kuma na yadda na tafo. So wani sharaɗi ne kawo ne zan zo ne aikin hajji? Ba agreement aka yi sai an bani kuɗi kaza ba. Ba mu yi wannan agreement ɗin ba. So don me yanzu zan zo in ce in ba a bani wannan kuɗi kaza ba zan tada hankalin mutane? Ai gaba ɗaya agreement ɗin da aka yi da kai babu, ko appointment ɗin da aka baka ba haka yake a rubuce ba. So ya kamata ka bi abin da aka rubuta, abin da aka yi. An baka ka tafo ka zo, ba maganar cewa za a baka kuɗi kaza. Ni dai ban gani ba a cikin appointment ɗin. Kuma ba wata yarjejeniya wadda Alhaji ya saka hannu ko wanda aka kawo shi ko malami ne ko shareholder ne shi ko wani abu wanda aka bashi wani abu ya sa hannu cewa za a bashi kaza. So ni ban san wannan ba. Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata a ce ya kamata su kawo abin da zai kwantar wa mutane hankali, ba abin da zai tada hankalin mutane ba. Wai yanzu ma ina hajjin ma tukunna da muka yi? Ina hajjin ma da zaka zo ka daga kwali kana yawo? Wannan yana nuna ma aikin hajjin baka yi shi ba yadda ya kamata. So da ya kamata a ce ka zamanto cewa mutum ne mai biyayya, kuma in kana da wani haƙƙi ya kamata ka bi shi ta hanyar da ya kamata. Amma ka zo nan ka daga kwali, ai ba kwali wannan gidan ne zai biya ka kwali ko zai biya ka abin da kake da shi? Wannan duk ba zai ce ba siyasa ba ce, ibada ce ta kawo mu nan wajen. Ana ga kamar ana rubuta EFCC da wani waye-waye da sauransu. Idan ka rubuta EFCC, EFCC suka baka kujerar ko EFCC sun yi agari taimakon ka aka yi aka baka ka taho? Kuma dan me zaka zo ka tayar da mutane hankali? Ka bi haƙƙi ta inda ya kamata ka bi shi. Idan kana da complaint, je ka office ka same su. Kuma wani agreement aka yi da kai tun daga Najeriya? Wani agreement aka yi da kowa ya ce za a bashi kuɗi kaza? An yi wannan agreement din? To dan me zaka zo ka ce dan me akwai wanda aka bashi dole? Wasu ma bibiya suka yi aka ba su, amma an baka ka taho, kana baka abinci, an baka masauki, an baka komai, kuma yanzu ka zo ka ce wai ba a samu wata matsala ba, kuma yanzu ka ce wai sai a baka wani kuɗi daban. Wani kuɗi aka baka? Saboda haka eh to Allah ya sauke, Allah ya sauke. So muna godiya, mun gode.
Mun gode, akramakallah.
To nan ma gani nan tare da Malam Shamsuddin Rabi'u, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ganau ne ga wannan abun da ya faru na wasu da suka nemi tada tarzoma a nan gidan alhazai, musamman ma na jami'an hukumar alhazan ƙasa NAHCON. Malam Shamsu, faɗa mana me ka gani ne ya faru?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci da kuka zo da kuma don binciken abubuwa da suka faru. Wato duk abin da hayaniya aka yi a nan wurin, abin da ya shafi wato ƙorafi da wasu ɓata gari wanda suka yi wasu rubututtuka muna zaune cewa ba a musu adalci ba da faruwan wasu abubuwa. Wannan abin ya biyo baya ne tun daga jiya da daddare. Hukumar alhazai tun daga ranar za a ɗauki mahajjata zuwa Mina sun yi tsari na biyan kuɗi wanda an biya almost 20% na ulama. Wannan ya kawo lokaci ya ƙure, aka ga cewa to ya kamata a ce an tafi da wuri don kar a makara. Amma cikin ladabi da biyayya aka samu aka tafi Mina, kuma Allah ya dawo da mu jiya. Mutanen nan ana dawowa muna nan tun ƙarfe 10 sun zo sun yi tsari, an san nusuk da form, kuma yanda ake biyan kuɗi cikin natsuwa babu hayaniya. Kuma alhamdulillah tafiya ta tafiya har sun kai ƙarfe 2n dare don muna wurin. To amma bacin wannan abin ya faru jiya, mutumin nan ya sun tashi a aiki akan yau za su ci gaba. Cikin iko Allah, tunda dukkaninmu mun sani ba wai mu kaɗai ba ne mahajjata a nan wanda suke Najeriya. Akwai wasu hotels ɗin ƙila an ba su lokaci da ya kamata su ma a je a biya wasu daga ciki kafin lokacin da suka ɗaukan mana. Saraka sun ce mana zuwa da ƙarfe 4 za su zo na la'asar na yanzu, kamar yanzu kenan. So kasancewa hakan da daddare an tashi ƙarfe 2 sai muka fara jin wasu ƙorafai wanda amma ba mu gamsu da wannan ba, saboda abu ne wanda ba mu gani a zahiri ba. Amma yanzu haka bacin mun yi sallar la'asar duka mu mun sauko domin mu zo mu samu mu jira zuwan wa'innan ma'aikata, kuma da yake muna communicating da wasu daga cikinsu sun tabbatar mana suna wancan wuri suna biya, kuma Allah da nan ne inda ya kamata su zo. Ɗan ƙaramin lokaci kenan sai muka ga wasu sun fito da wasu takardu, sun yi rubuce-rubuce, sun juya mana baya, sun fita ƙofan hotel waje cewa za su yi peaceful protest. So muna zaune ba mu san me yake faruwa ba, sai suka fita, sai gashi sun dawo. Tashin da za mu yi don mu bincika menene abin da suke, abu ne mai kyau koko, kawai sai muka ga takardu ne suka rubuta suna sabotaging, suna against cewa ba a musu daidai ba, ba a musu abin da ya kamata ba. EFCC must help us, NAHCON, they are not doing well, President Tinubu must hear this. Sai muka ga to ya a ce mu muna zaune a wurin nan ba wani rigima ake ba, kuma babu wani abu da ya faru, amma ya wasu za su ware kansu, ba mu san meye manufar wannan abun ba, har sun fara cewa "No, don't worry, we have already sent it." So wannan sai ya sa muka ce a'a, ba zai yi ba. Dan har ga Allah mu muna tunanin a wannan lokacin idan mutum ba za ka yaba masa ba, za ka zage shi ba. Babu wanda yake dan adam ne ya cika kashi bisa ɗari ba tare da wani ɗan uzuri ba. Amma har ga Allah, Allah ya saka wa Professor Salih Abdullahi Pakistan, chairman da NAHCON, ya yi iya rawar gani da za a gani tun daga Madina da muka sauka, kowa ya gani abin da ya shafi masaukai masu tsada wanda suke kusanci da wannan masallacin haram, masallacin Madina. Sannan muka fito wurin abinci da ɗawainiya zuwa Makka. Duk abin da ya shafi wannan ana ta ƙoƙari ana wa alhazai hidima. Abin da ya shafi abinci babu wanda zai a ginsin ɗinsa. Allah ya kawo mu yau kuma mutanen nan suna iya bakin ƙoƙari. Amma ganin wannan abin sai muka ce a'a, ba za mu yadda ba. Dan ba zai yi haka nan ba mu san dalili ba wasu su taso wanda ba su wuce mutum 20 ba, sama da mutum 1,700 da wani abu suna cikin gidan nan. Ba mu taɓa ji wani ya yi ƙorafi tun daga tawon ba har yau sai da aka zo tafiya ta kai ƙarshe.
Malam Shamsuddin, mutanen ma kwata-kwata ba su fi su 20 ba ma kenan?
Na'am, mutanen nan ba su wuce mutum 20 ba. Dan wanda suka riƙe takardan ba su wuce mutum huɗu ba, dan muna da record ɗinsu, mun ɗau bidiyon su, mun san ko su waye. Wanda suka riƙe takarda su huɗu ne, masu ɗaukan su hoto su biyu ne, ‘yan bayan su ba su wuce mutum bakwai ba, gaba ɗaya ba su kai 20 ba. A lokacin da suke wannan abin sama da mutum kusan 400 suna nan a reception. Wannan ya tada hankulan mutane, meye manufar wannan? Mu kuma gaskiya muka ga ba adalci ba ne, ba zai taɓa yiwuwa a ce muna kallo wasu su fito ‘yan ƙananan tsararrun mutane ba su yi abin da bai dace ba ko mai shiru. Tsakani da Allah babu wani wanda yake da ƙorafi akan abin da ya shafi tsarin kula da ma'aikata na aikin hajji har akan abin da ya kai zuwa wannan biyan kuɗi.
Wato Malam Shamsuddin, wannan da ya nuna Wasu mutane ne masu neman tada fitina kawai, masu wata manufa ta daban suke wannan abun, ba wai masu neman kawo gaskiya ba ne.
Na'am, gaskiya muna kyautata zaton haka saboda ba mu ga wanda ya shafi wata kamala ta addini tare da shi ba. Babu kamala ta natsuwa tare da shi. Mutane ne wanda gaba ɗayansu in ka gansu ba wa'inda ya wajabci ma a ce sun zo aikin hajji ba ne tsakani da Allah. Amma saboda adalci aka kau da ido aka yi abin da ya kamata. Amma su kansu ‘yan uwansu wanda addini ya shafe su, ba mu ga wani wanda ya shafi wannan abin ba. Ko da abin ya faru, kusan gaskiya babu duk wanda ka gani ba wanda zaka kyautata mata zato cewa wannan ya sa abin da yake ba ne. So shi yasa abin yake ba mu dama wannan mutanen kamar wasu ne, wani ne ya sa su wani assignment, aka turo su su yi wani abin da za su ɓata wannan mu'amala, ba mu san inda abin da zai kai ba.
A ƙarshe, Malam Shamsu, kana jin assignment ɗin da kake jin an turo su sun samu nasarar assignment ɗin?
A'a, ai wato malam, babu wata nasara da suka samu. Saboda mu mun farga da wuri don muna wurin abin ya faru. Kuma me yawan mu ya wuce a ce sun yi abin da ba mu sani ba, don mun taso tsaye mun hana, mun yayyaga takardunsu, wasu su ma daga ciki wanda ƴan uwansu ne sun yi against abin da wa'annan suka yi. Saboda wannan ya nuna mana cewa babu wata nasara da aka samu, ko mun tabbatar cewa turo su aka yi, amma alhamdulillah ba su samu nasara ba. In Allah ya yarda, Allah ya ƙara tsarewa.
Malam ma ina jin yana da abin da zai faɗa. Malam Shu'aibu Salihu Zaria, wanda yake sakatariyar malamai, kuma yana ɗaya daga cikin malamai a wannan tafiyar. Akramakallah, kai ko me zaka ce kan wannan abu ɗayar hatsaniyar da ta faru?
To, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abin da ya faru tsara shi aka yi. Kuma an yi wannan tsarin ne tun jiya da daddare. Jiya ni ina ga cikin mutanen da aka fara ba su allowance ɗinsu, ban wuce mutum na 10 ba wanda aka ba su allowance. Bayan an zo, abu na farko cewa ake ka kawo form ɗinka da ka cika, kuma ka kawo nusuk ɗinka ko number passport ɗinka. Idan ka bayar, sai mai duba number ya duba numban ka. Idan aka duba numban ka, sai ka dawo a rubuta numban ka a jikin form, sai kuma a baka kuɗi. To akwai wani cikin waɗanda muke zargin su suka shirya wannan abun, sai ya tattaro na mutanensu na wasu ɓangare na Najeriya na daban, wai su ba za su bi tsari ba, sai dai a ba su nan take. Shi kuma mai ba da kuɗin ya ce a'a, yanda kowa ya bi tsari su bi tsari. Suka nuna ba za su yi haka ba, amma a lokacin da ba a samu matsala ba, mutane sun dawo da yawa, an taru an taru, daga ƙarshe ana ta biyan kuɗi, ana ta biyan kuɗi, har dare ya tsala, har sai da aka kai ƙarfe 2n dare. Lokacin sai mai ba da kuɗin sai ya gaji, yana jin bacci, gudun kar ya kuskure sai ya ce a yi haƙuri, yau a dawo da la'asar a ba da kuɗi. To yau kafin a dawo, bayan an tashi, sai waɗannan mutane suka koma gefe sai suka yi mitin. Amma mitin ɗin da suka yi, Allah ya san ba ma jin me suke cewa, domin suna magana ne da wani yare wanda ba na Hausa ba kuma ba Turanci ba. Suna yin yare ne wani yare nasu na kudancin Najeriya. To amma a cikin zantuttukansu sai wani ya sukutan baki ya ce damar da suke da shi na ƙarshe shine gobe idan Allah ya kai mu garin Allah ya waye su yi zanga-zanga. Sai su ɗuci ya sukutan baki ya faɗa da Turanci. Amma duk abin da suka faɗa da yarensu ba mu ji me suka ce ba. Amma tabbas ya yi sukutan baki ya ce yau za su yi zanga-zanga na lalumana. To kaga yawa, domin ita ce damar su ta ƙarshe. To kaga mu abin da muke fahimta, wannan abu ne da aka tsara shi don nasarorin da aka samu ya zama an disashe shi. Kuma duk wanda ya zo aikin hajji nan, musamman wanda ya taɓa zuwa aikin hajji a baya, ya san nasarorin da aka samu ya fi matsaloli, kuma alkamalu lillah. Allah ne kaɗai zai tsara abu daga farko har ƙarshe babu kuskure. Ɗan adam mai kuskure ne, kuma ana mu'amala da mutum ne da percentage. Idan maki 100 ake nema a gurinka, ka samu 70 ko 80 ko 100, ka ci. Amma duk wanda yake so ya ga an samu 100% to wannan yana so ya yaudari kanshi ne. Da haka wannan zanga-zanga tsara ta aka yi, plan aka yi, kuma da mun san hakan zai faru to da tun jiya da mun ɗauki hotonsu. Sai dai ko da mun ɗauki hotonsu ba ma jin yarensu, amma wacce kalma da ta fito ta Turanci, za a yi zanga-zanga ta lumana a yau. Allah ya san shi yasa ni yau tun safe ma ban fita ba. Ban je harami ba, ina gidan, sai kuma gashi abin ya faru. Da haka abin da muke gani, tsarawa aka yi don a ɓata ƙoƙarin da hukumar jin daɗin alhazai ta yi na Najeriya ga idon duniya, kuma ko da an ɓata, gurin Allah muna fatan Allah ya karɓa.
Alhamdulillah. Ina ga wannan shine wato ma'ana dai wasu da suke neman su ga laifi ko su shafa wa shi shugaban hukumar alhazai, Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan baƙin fenti, su ne suka fito suka yi wannan abin.
Malam Nasiru, kasan haka ne, ba don bakin gwargwado mun daɗe muna yin aikin hajji. Ni ina aikin hajji tun 2007 zuwa yau. Shekaran corona ne kawai ba mu aikin hajji ba. Don haka mun san ƙoƙarin da 'yan baya suka yi, mun san ƙoƙarin da Sheikh Dr. Abdullahi, Professor Abdullahi Saleh Pakistan ya yi. Duk wanda ya zo aikin nan in bai yaba ba, ba zai soka ba. To sai dai shi maƙiyi, daman ba a mishi gwaninta. Maƙiyi ba a mishi gwaninta. Mu mun san alkhairan da aka yi kuma nasarorin sun fi matsalolin. Da haka so ake a ɓata sunan shi, kuma in Allah ya yarda ba za a ci nasara ba.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. To ga Malam Zulyadaini wanda duk da dai ɗan jarida ne, amma kuma shi ma yana da wani abu da zai ce kan wannan abun da ya faru.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Kunnen ɗan jarida ya fi na sarki yawa. Wataƙila ina da bayanan da daidai da bayanan da nake da su na kalma ɗaya biyu da za ta ƙara haske. A fahimta irin tawa a matsayina na Ziliya Daina tsirara tsura ɗan Najeriya, abin da ke faruwa yau national disgrace ne wanda abun kunya ne ma ka ce ga dalla-dallar abin da ya faru. Amma a dunkule Najeriyancin ne ya biyo mu har ƙasa mai tsarki. Duk maganan nan duk inda ka je ka dawo magana ce ta ƙabilanci. To amma abun kunya ne a matsayinka na ɗan Najeriya da ke mafarki da fatan ganin ƙasa mai al'umma ɗaya kama yadda hakan ne. Illa iyaka baka da zaɓi sai ka yadda hakan ne. Abin da ya kamata mu tambayi kanmu, mai kallo da sauraro ya tambaya, waɗanne irin rukunin alhazai ne suke waɗannan maganganu? Alhazai ne da suka fito daga wata shiya, alhazai ne da dukkansu suka zo ƙasa mai tsarki ƙarƙashin shigifar kyautaye na hukumar alhazai ta ƙasa. Abin da zan tambaye su, mutumin da aka ɗauki hidimar kujerar aikin haji naira ɗaya kusan naira miliyan 9 aka ce je ka ƙasa mai tsarki ko vacation ka je, ba na tunanin irin wannan ita ce sakayyar da ya kyautu ka yi wa mahukunta wanda suka karɓi gabarar wannan al'amari. Bilhassali, tun da muka zo aikin haji, tun daga jiragen da aka ɗauko daga Najeriya zuwa motocin sufuri, zuwa gidaje, zuwa muhalli, zuwa zaman Mina, zuwa Arafat, babu wani mutum, ba wani mutum ko hasidin iza hasada sunan shi da yake kallon gabas ya ce a shagida aka yi ta, da ya isa ya ce ga makusa. Makusar da aka daɗe ana fakon a samu ita aka ƙirƙira da gangan domin a same ta a kuma tozarta wannan shugabanci. Waɗanda suke wannan abu su tambayi kansu abin da suke kuka a kan shi alhakin waye, a hannun wa kuma yake, wane ne ya saba musu? Ba shugabancin hukumar alhazai ne ya saba musu ba, illa wata buƙata ta biyan buƙatar karan kai ta siyasa da ƙabilanci ake so a zo da ita a daidai wannan lokaci. Abin da nake so musamman masu kallo da sauraro a gida da ban samu sukunin sauke wannan ibada ba na ƙarƙashin jagorancin Pakistan su yi shine guda biyu. Na ɗaya, ka ciji yatsa ka ce kai, da na sani da ban zo hajji bara ba, da sai bana na zo domin in ji daɗi na zahamar shugabancin Pakistan. Abu na biyu kuma, mu gaya waɗannan mutane da yaren da suke ji, karenku ya sha karya. Salamu alaikum.
To alhamdulillah, ga shahararren ɗan jarida a Najeriya wanda ya yi aiki ya riƙe mukamai da yawa, to Malam Gali Sadiq. Malam Gali Sadiq, duk wanda ya san muryarsa ya san in dai zai ɗau labarai yana ɗauka yadda ya kamata, kuma sannan in dai maganar labarin aikin haji ne, ban san iya labarun aikin haji da ya ɗauka rayuwarsa ba. Malam Gali Sadiq, me za ka ce, wani takaitaccen sharhi za ka yi kan abin da ya faru yau a gidan alhazan Najeriya ne da ke ƙarƙashin hukumar alhazai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. To, wannan abu da ya faru abu ne wanda za a ce ba mu ji daɗin sa ba. Gida ne wanda ya ƙunshi alhazai sama da mutum 700. Amma daga ciki mutum huɗu, saboda wani dalili an samu tsaiko wajen biyan su allowance na al'amuran da aka shirya za a yi musu. Shine dalili kaɗai. Karka daɗa, kar ka rage. Amma kuma ni abin da zan faɗa shine hukumomi kada Su ɗauki waɗannan abubuwa da suka faru da wani abu ne da zai sage musu gwiwa. Abinda hukumar alhazai ta yi tun da muka zo Madina, muka taso muka zo Makka, muka je Mina, muka je Arfa, Muzdalifa, har zuwa ƙarshen aiki wajen jifa, babu abin da za a ce sai godiya. Sun ba da abinci, wani ma bai ƙare ba ake ƙaro wani abincin. Saboda haka in mutum ya ce abin da aka yi ko kuma ya samu wani naƙasa a cikin wannan al'amari, za ka ce kamar yadda ake faɗa wata shiryayya aka shirya. Amma mu za mu ci gaba da godiya bisa godiya akan abin da shugaban hukumar alhazai na ƙasa ya yi, ya kyautata wa alhazai, ya taimake su ba tare da nuna bambanci na kabila ba. Kowa an kawo shi daga faɗin Najeriya, daga ɓangaren kudancin Najeriya, ɓangaren Yarabawa, ɓangaren Inyamurai, ɓangaren Arewa, ba wanda ba a kawo aikin hajjin nan ba. Kuma an kawo ne don mutane su taimaka wa alhazai. Akwai ɓangaren ulama suna ta yin wa'azi, akwai 'yan jaridu da aka kawo su don su taimaka su wayar da kan al'umma. Akwai kuma stakeholders waɗanda su ne masu wato ruwa da tsaki, wanda suna yin faɗakarwa kuma suna jan hankali akan yadda za a tafi da al'amuran nan kamar yadda ya kamata. Saboda haka abin da ya faru na tabbata hukuma za ta shawo kansa, kuma na tabbata kamar yadda aka faɗa allowance ne ba a biya ba, kuma an ce akwai wani gida can wanda su ma'aikata suke wajen, kuma ana can ana ta biya, kuma na san nan ma za a zo a biya. Saboda haka mutane su yi haƙuri, abin da ya faru kada hankali ya tashi. Allah ya saka da alheri, na gode ƙwarai da gaske.
Amin, amin. Malam Gali Sadiq, shahararren ɗan jarida. Ko da ana cewa akwai kawun 'yan jarida da babban 'yan jarida, ba mu san wani suna za mu sa Malam Gali Sadiq ba, amma kowanne ya cancanta. Masu kallon wannan faifai, zan iya cewa akalla dai kun fahimci abubuwan da suka faru. Muna addu'ar Allah ya kiyaye aukuwar irin wannan abun a gaba. Idan ma akwai wata maƙarƙashiya, Allah ya kare ta. Allah ya haɗa kan 'yan Najeriya, ya sa ibada da suka yi ta wannan aikin hajjin na hijira 1446 daidai da miladiya 2025 ya zama karɓaɓɓe, ya amfani Najeriya, ya amfani kusan in ce ƙasashenmu na Afirka ma gaba ɗaya. Allah ya sanya alheri. Masha Allahu, la quwwata illa billah. Naku Nasiru Adamu El-Hikaya daga nan gidan alhazai a Makka da ke anguwar Nosa ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.